Fatan Allah ya sa mu dace. Wa qala ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi fasalikum ya'lamu. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta daidai da ainihin 6 kenan, 6 ga wata na Zulqa'ida a 1447, a wacce ta daidai da 23 kenan ga wata na huɗu a watan April 2026. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, tabarakallah, masha Allah. Za mu ci gaba da bayani akan wannan karatu da muka ɗauko, ko mutane sun fashinta fiye da baka tunani. Mutane sun gane wannan karatun, karatun ƙari ne, eh, karatun ƙari ne. Amma mun samu tambayoyi da dama, in hali yayi za mu faɗo abubuwa da dama. Sannan yau muna ɗauke da karatu akan abin da za mu ba da wasu laƙunƙuna aƙalla kashi uku idan hali yayi, amma duk na turare ne, duk na hayaƙi ne. Kuma in mutum yana son ƙarin bayani, akwai littattafan da zai je ƙara duba domin ƙara tabbatar da wasu bayanan a ciki in Allah yarda. Wannan ilimi ilimi ne mai tushe kamar inda kowa ya sani. Wannan hanya da muka bayar ta hanyar ƙarini, akwai hanyoyi da dama, amma wannan ta fi sauƙi kuma ta fi sauƙin ganewa, kuma kowa in kai mai bayani zai iya zuwa je duba ya gane, ma'ana ya rubuta ya gane, kowa ya gane abin da ake magana. To akwai ƙarin bayani aƙalla guda biyu da ya kamata mu yi a gurguje saboda karatukan namu da yawa. Na farko dai, kamar inda kowa ya sani, kowa ya iya, duk wanda muka ce a haɗa sunan mutum da sunan mahaifiyarsa, sunan mahaifinsa, a fitar abin da zai baka, ka cire kaza, ka cire kaza, kowa ya gane. To waje biyu ne ake ɗan samun matsala. Wasu sun ce to wai wurdin in mutum ya fitar adadi nawa zai yi? In harafi kaza ne ya fita adadi nawa ne? To kamar mun faɗa, wasu ba su gane ba, domin duk inda za ka yi bayani akwai wanda ba zai gane bayanin ka ba. Dole sai mun ƙara bayani akan abubuwa guda biyu. Na farko, ya ake haɗa sunan ƙarini, kuma yaya ƙarin bayani yake? To misali idan da za mu fitar, za mu ɗauki kamar mutum, mu ɗauki kamar sunan Umar, mu ce za mu fitar da Umar. Umar yana da adadi 310, a 310 Umar kenan. Sannan sai Ummul Kairi. Ummul Kairi adadinta 851. Sannan sai mu samu Abdullahi 142. Duka zai bamu, an kaɗa zai baka 1300 da ƙwaya uku. Wannan shine adadin. Misali, mutum ne mai suna Umar yake so ya fitar da sunansa da sunan mahaifiyarsa akan ƙarini. Sunansa Umar 310, Ummul Kairi 851, Abdullahi 144. In kaɗa zai baka wannan. To wannan shine sunan ƙarinin nasa, gashi nan haka. To anan ya za a ka haɗa sunan ƙarinin? Lambobi ne ga su guda huɗu. Kuma anan to sai ka duba gani, kuma ga harafi, domin sunan wani zaka samu akwai sifili a ciki. Ya za ka yi in ka tashi ɗauko sunan ƙarinin ka? Wanne harafi ne na farko anan? To sai ka duba gani a wanne gida yake shi wannan. Kaga yana gidan uku ne. A gidan uku kuma wanne harafi? Tunda wannan harafin na farko ne, wani harafin ne na farko a gidan uku? Kaga shine jin ƙarami. Sai ka ɗauko jin ƙarami ka ne haka, wannan jin ƙarami ne. Sai nan ya malace, a duk inda sifili ya zo ya malace, wannan baya, wannan dungu ne kawai, ko kuma ya malace kamar kawai ya mala, kamar alif haka yake, kamar ya mala haka yake. Da haka shi wannan bai da gida, kamar ya malace shi wannan. Sai mu duba sai wannan sun ɗin, wannan lamba ukun, ita kuma a wanne gida ta zo? Ita ma tana gidan uku dai. Sai mu sake koma gidan uku. To in kaga ba za mu ɗauki wannan ba, dole sai mu ɗauki wannan tunda harafin a na uku ya zo. Da kai ma ka duba a layi naka wane ne na uku, gashi nan, sai ka ɗauka sai ka sa sun anan. Wannan ya zama sun kenan. To sai harafin ƙarshe, wannan alifi ɗin, shi kuma sai mu duba a wani gida yake. Yana gidan farko, ai ƙasha. Alifi za mu ɗauko? A'a. Ya za mu ɗauko? A'a. Ƙwai mai ruwa za mu ɗauko? A'a. Dole mu ɗauko shi mai ruwa, tunda shi alifi gidansa akwai gidaje ne guda huɗu. Sai mu ɗauko shi mai ruwa mu sa a nan ƙarshe. Sai mu ce wannan shine sunan ƙarinin a wannan. Za ka iya bayi wannan ka ce J J Z J J Sashu J Sashu J Sashu J Sashu, shine sunan ƙarinin wannan bawan Allah Umar, mahaifiyarsa Ummul Kairi wannan. To haka ake haɗa. Idan da a ce da farko, idan kuma harafin ya wuce guda huɗu, misali idan da a ce nan ba harafin, misali a ce he baka haka 2351 misali. To ya a ce wannan ne adadin sunanka, sunan mahaifiyarka, me za ka yi?
Sunan ƙarini. Sai ka duba wannan halifi, harafinka na farko ne. Me harafin farko? Alifi ne, sai ka sa alifi a nan. Wannan lamba 5 ɗin a wani gida take? Tana gidan biyar ne, gata ta zo a gidan biyu. Nan ma sai ka ɗauko, ba za ka ɗauki wannan ba, sai ka ɗauko wannan. Kaga ka ba, sai ka sa nun guda a nan. Sai ka duba wannan jin ɗin, wannan lamba ukun a ina take? Tana gidan uku, tana wannan layi. Sai ka duba wani harfi na uku, ɗaya, biyu, uku, sai ka kuma ɗaukowa ka bata uku sun haka. Sai wannan ba ɗin, in ka kula, tunda ita gidanta a nan yake, kuma gidajen ta guda uku ne kwata-kwata, ya za ka yi ka ɗauko? Sai ka ɗauko wannan ba ɗin, tunda ita babu, ba gida huɗu ba ne ba, wannan ba ɗin ta da gidan farko, sai ka ɗauko ta biyun nan ka bayar. Wannan shine abin, haka ake yin sa. Duk inda ka je ka dawo haka yake. Sai ka bashi suna abin da zaka bashi. Duk sunan da ka bashi duk ɗaya ne, kawai dai harafin ake so ka iya rubutawa. Wannan da fatan kowa ya gane wannan abin da ake magana. To, mun gane wannan sunan rofanin nashi. To kaga idan za ka cire, ka cire da wace manzila ce ta? In ka cire da 28 takwas, ragowar zai baka 15. 15 zai baka 15, kuma ragowar wanne harafi ne na 15 zai baka? Sun ara ce 15. Sunan harafin 15 a cikin harufan shine sun ara. Sun ara wace manzila ce zai baka? Ita ce a manzilar gufuru. Gufuru ce, wato gufur ce, ita ce manzilarsa. Kuma lamba nawa ne yake ragewa in ka cire da bakwai bakwai? Zai baka lamba ɗaya. Shi wannan shine kamar gufuru. Wace rana take zuwa a wannan watan da za mu zo? Kaga za ta zo ranar 11, ran Talata, ranar 11 ga watan Zulƙida, wannan shekarar da muke a wannan watan da muke ciki. Kuma sai ka duba kamar a wannan lokaci zai zo a wannan lokacin. Kamar a wannan lokaci zai zo a wannan lokacin shine lokacin ran Talata ne. Duk ran Talata wannan murika ce take fara aiki. Sai ka ce murika, shamsu, zuhara, udarit, kamar. Kaga ya zo a sa'a ta 5. To in ka ga dama, in kana so, in ma baka san takamaiman lokacin ba, awa ta 5 ɗin nan shine ƙarfe 6 zuwa 7, 7 zuwa 8, 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, 10 zuwa 11 na safe. 10 da 'yan mintuna zuwa 10 kawai zuwa 11 na safe. In ka zo ka fara wurdinka da za ka yi, wannan sunan Allah da muka faɗa ina nan a wancan satin da muka faɗa, sai ka ɗauka ka yi. Kuma adadin tunda a me ya fita, adadin lamba nawa ne? Shine wato nawa ne ya rage? Nawa ne ya rage? Uku ne ko? Eh, to shine kaga zai wato sun ara ce ko? Sai mu duba mu gani sun ara a wani gida take. Jalasa, zai yi wurdinsa jalasa. To wannan shine ake ƙarin bayani. Akwai wani ƙarin bayanin kuma da ya kamata mu yi. A duba harufan. Mutane suna tambaya wai idan harafinka kaza ya rage da kaza da kaza menene? To da haka da farko idan ka buga harafin da ya rage maka a wannan sunaye, idan alifi ne ya rage, wurdinka 1111. Idan ya ce ta rage a sunanka, a harafinka, 1111. Idan ƙwai mai ruwa ce, ita ma 1111 za a karanta. Idan shin mai ruwa ne ya rage, 1111 za a karanta. Idan ba ce ta rage, 222. Idan kaulasa ne ya rage, 222. In ra ce ta rage, 222. Idan jin ƙarami ne ya rage, 333 za a karanta. Idan lanjaye ne, 333. Idan sun ara ce, 333. Idan dal ne, 444. Idan munjaye ne, shi ma haka, ta ita ma 444. Idan hababba ne ya rage, 555. Idan nun guda ne, 555. Ca, 555. Wau, 666 za a karanta. Idan sadi ne, 166. Idan ka ƙarami ne rage a harafin sunanka, 166 za a karanta. Idan zai ce ta rage a harafin sunanka, 777. In an baki ne, 777. In zal ne, 777. Idan ha ƙarami ne, 888. In face, 888. Haka in zama hannu, 888. Idan ɗamul hannu ya rage a sunanka, 999. Radi shi ma haka. In dalla kafa ne ko gambaki, 999. Haka ake a ainihin, wato haka ake sa. To mutane suna ɗan tambaya wai wasu suna so su ƙara ganewa me bambancin aikin sihiri da kuma aikin wannan aljani da ake ta bayani a kansa. Shin ya za a yi mutum ya gane wannan matsalar da yake ciki sihiri ce ko kuma a wannan ne abin da ya shafi kamar wannan aljani ne? To shi wannan wurdi da aka bayar, muka bayar kwanakin nan, yana magana ne akan musuluntar da duk wani sa hannu da wannan aljani yake maka.
Insha Allahu, in Allah da sai ya cire wannan duk sahanin da yake maka na matsala, duk abubuwan da yake aibata ka, duk abubuwan da yake sa ka na matsala na tashin hankali. In Allah da in kana wannan wurdin, wato in kana yin sa kamar ina maka haka, sai ya daina saka wannan layin nashi. Layin sihiri daban, layin aljani wannan ake cewa ƙarini shi ma daban ne nan. Idan Allah ya taimaka, domin wani yana maganin sihiri, ga sihiri yana magani yana kaza, amma sai ga yana wani aikin, sai a ce ai jifan shi akai, sa hannu aka mai, alhalin ba wani sa hannu, aikin ƙarini ne. Misali, a shi ƙarini ai zuciya yake shiga. Shaye-shaye aikin ƙarini ne, neman mata aikin ƙarini ne, hasada aikin ƙarini ne, ƙyashi aikin ƙarini ne, abin da ya shafi a kashe-kashen mutane, kisan kai, aikin ƙarini ne, kidnappers aikin ƙarini ne, Boko Haram aikin ƙarini ne, shugaba izalunci aikin ƙarini ne. Ka fito da 1000 za ka ba da sadaka, zuciyarka ta raya maka gwara ka ba da ₦50, wannan ma aikin ƙarini ne. Ba za ka yi aiki don Allah ba sai dai mutane su gani, riya aikin ƙarini ne. Ba za ka zo ka raba sadaka ba sai dai ka je ka gina masallaci ko kuma ka gina wani abu, ko kuma in zakka ce ka zo ka ba mutane da yawa don su gani, ko kuma a raba a social media, ko kuma in za ka sadaka sai ka haska social media mutane sun gani domin a ce kana zakka ko kuma kana sadaka, wannan ma aikin ƙarini ne. Da haka wannan irin wannan abin zuciya ce take aiki, wannan duk aikin ƙarini ne. Sannan yawai wato a kaucewa Allah, kamar yawan saɓon Allah, faɗawa cikin saɓo ka kuma komawa, ka tuba, taubatan nasuha, tubu illa kai tuban da ba kome, duk abin da ka tuba ga Allah kaga ka kuma komawa kan wannan aikin, aikin ƙarini ne. In kana wannan abin da muka faɗa, insha Allahu za ta zama zuciyar taka bi kalbin salim, zuciya mai kyau da izinin Allah. Duk wani aikin ƙarini zai riga ya kauce a cikin wannan layin da izinin Allah, in Allah da. Wannan irin wa'annan aikin shine aikin ƙarini. In kai kana wannan aikin, ba magana jifa ba ne, ba magana sihiri aka yi maka ba, ba tsafi. Mutum mai auri saki shi ma aikin ƙarini ne. Mutum mai yawan neman mata aikin ƙarini ne. Fifita in dai ba a yawa, to irin wa'annan abubuwan aikin ƙarini ne. Sannan a me kuma aikin da ya shafi kamar aikin sihiri kuma, ka samu kuɗi amma ka rasa ina kai da su. Kana samun kuɗi ka je ka sai wani abin da ba mai muhimmanci ba, wannan zai iya zama sihiri. Ka kwanta rahin lafiya, a yi magani, a yi magani, a yi magani, a ƙi warkewa, wannan ma yakan iya zama aikin sihiri ne, ko aljanu ko wani abu haka, aikin sihiri. Kana son wani, a zo a raba ku, ka ji ba ka son baki ɗaya, wannan ma aikin sihiri ne. Kana kasuwanci babu ciniki, alhalin kuma kana abubuwa, wannan ma ba aikin ƙarini ba ne, zai iya zama aikin sihiri ne wannan, ko kuma rahin dafa'i, ma'ana dai wannan ba aikin ƙarini ba ne ba. Sannan a rahin sallah akan kari ko wani abu, wannan ma aikin ƙarini ne. Rahin sallah akan kari, wannan ma aikin ƙarini ne. Tariku sallati duk aikin ƙarini ne wannan. Mafi yawancin zurfan duniya in ka kasa biyu da ake yi, insha Allah kashi ɗaya, kashi 50% a cikin 100 aikin ƙarini ne. Shauran kashin ne kuma yakan zama sihiri. Domin haka a bambance me sihiri kuma menene aikin ƙarini. Idan ka duba ka ga abin da kake, to kana wurin kana abun ka, to kuma a nemi maganin sihiri kuma, ma'ana warware sihiri, dan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke magana akai. Kana so a ainihin a kamar lalata harkokin kasuwanci, raba ka da abokinka, haka haka irin wannan abubuwan na yau da kullum, wannan yakan iya zama aikin sihiri ne. Da haka in a ina kake matsalar taka, sai ka zo ka warware matsalar ka da kanka. Insha Allah in dai ka bi wannan hanyar, za ka gane abin da ake magana da izinin Allah. Domin ka wannan shine cuta daban, kar ka cuta daban, magani daban. Mun ce muku za mu kawo muku karatuttuka akan abin da mutum zai ringa aikatawa irin wa'annan lokutan. Insha Allah sati mai zuwa za mu ga muku wannan da fatan kowa ya gane. Yanzu duk wani aiki akan wannan layin mun gama da shi, sai dai kuma sirrukan da za mu ringa kawowa cewa to a lokacin da wannan arwahun ka ya shiga, ma'ana lokacin da wannan lokacin naka ya shiga, ka dinga karanta kaza, shi ma zai taimaka maka kan kaza, ko kuma yi sadaka da kaza, ko kuma kaza da kaza. Wannan ma za mu zo da shi a hankali, muna kawo su da izinin Allah. A yau sannan mun ce za mu ba da turaruka a ƙarshen wannan karatu. Shi kuma wannan turaruka ne kowa zai iya yi. Wannan turaruka ne kowa zai iya yi. Turaruka ne wannan muka fitar da su akan abin da ya shafi aiki na rayuwa. Shi kuma ba wurdi ake ba, ka san abubuwa kala kala ne.
Akwai aikin da za a baka kai wurdi, akwai wanda za ka yi hayaƙi kawai buƙatar ka ta biya, akwai wanda sai ka sha sannan buƙatar ka ta biya, akwai wanda sai kai wanka, wani kuma sai ka karanta, wani sai kai kaza. To wannan kuma hayaƙi kawai za ka je ka haɗa, ka yi hayaƙi da niyyar buƙatar ka da za mu faɗa, insha Allah buƙatar ka za ta biya. Wa'annan maluma masu albarka sun kawo wannan abubuwa a cikin manyan manyan littafin su. In kana so zaka je ka sake duba gani. Akwai Shamsul Ma'ariful Kubra da kuma Shamsul Ma'ariful Wusda na Ahmad Buni, Sheikh Ahmad Buni ya kawo wa'annan turaruka irin su da za mu ta kawo muku cewa na kaza na kaza. In Allah da zaka iya zuwa ka je ka duba. Akwai Jawahirul Lama'ata na Abu Hayyul, na Sheikh Abu Hayyul Lahi Marzuki, shi ma ya kawo turaruka wanda suke na taimakawa ne, su ma mun tsakuro muku a cikin Allah da. Akwai Ikamul Hakim fi ilmi Tajjim na Shek na Duki Almisri, mutum Misar ne, shi ma ya kawo wannan turaruka, za mu faɗe su a ciki da izinin Allah. Akwai Dirl Manzum a Wakula Satil Siril Makatum, shi ma wani babban littafi ne na Sheikh Ahmad Alkashinawi, shi ma ya kawo wannan manyan abubuwa a ciki da izinin Allah. To wanne turaruka ne wanne kawai hayaƙa za ka yi buƙatar ka ta biya? Shi ba sai kai zaman wurdi ba, kawai zama haɗa su za ka yi kai hayaƙi akan buƙatar ka ta biya. Hayaƙi kawai za ka yi, ba sai kai zaman wurdi ba. Shi kuma hayaƙi za ka yi kawai, tattaro hayaƙin za ka yi, ka zo ka kunna wuta ka yi hayaƙin da niyyar buƙatar ka ta biya. Da hayaƙi kawai buƙatar ka za ta biya cikin yadda Allah. Hayaƙi kawai za ka yi, ka faɗi buƙatar ka, buƙatar ka Allah ya biya ta da izinin Allah. Wannan hayaƙi ne. Idan mutum yana yawan mantuwa, yawan mantuwa, a gaya mai abu ya manta, karatu ne yana mantuwa, in dai maganar mantuwa ce, in dai maganar mantuwa ce, insha Allah ta zo ƙarshe daga yau. Kai dai kawai ka samu abubuwa guda biyu sun ishe ka kawai. Rashin sani ya bi duhu. Kashin raƙumi kawai za ka samu, sai kuma turare da ake ce mai jawul, ko ka ce jawi ko ka ce jawul. Kashin raƙumi da ka sani da kuma turare jawul, ka haɗa su ka ringa hayaƙi kullum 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 in za ka kwanta. Insha Allahu safe da daddare ba za ka ringa mantuwa ba da izinin Allah. Da niyyar kwakwalwarka Allah ya buɗe ta, in Allah ya yarda wannan duk abin da ya shiga ba za ka manta ba da izinin Allah. Jawul ko jawi da kashin raƙumi za ka haɗa su ka ringa hayaƙi, wannan buƙatar ka za ta biya da izinin Allah, za ka samu buɗe ƙwaƙwalwa. Sannan malamin suka ce akwai na kiran jama'a, akwai kiran yan jama'a, mutane su zo maka ta ko ta ina, mutane su zo ma ta ko ta wani layi su zo maka. Wannan kake buƙata, wannan ne matsalar ka a kasuwanci, babu jama'a, amma fa na kasuwanci ne, na kasuwanci ne, ba ka da jama'a. Shi kuma aka ce a samu wani abu da ake ce mai kafur, ina nan a wajen yan koli, wannan mai fokona din shi za ka samu, fari ne za a gan shi. Sannan akwai wata ciya da ake ce mata buruku. Wannan ciyawar da haka muka san sunanta, ka tambaya in baka santa ba, tana nan a gefen rafi take fitowa, za a ganta kamar wasu wannan haka, ni na santa, tana nan a gefen rafi, tana nan buruku ake ce mata. Ka tambaya in ma baka santa ba, ana ce mata buruku. Ka samu kafir da kuma buruku. Sai ciyawa ake ce mata rai rai, ko ka ce rai ɗore, ko ka ce majamfari, ko ka ce a albarka, duk ita ce wannan rai rai. Shi ma ka yago shi ka samo shi. Sai jawul ɗin nan da muka faɗa, shi ma ka samo shi, za a yi hayaƙi da shi. In Allah da in kai hayaƙi ko a wajen kasuwancinka ko kuma kullum in za ka fita kasuwa, za ka ga mutanen da bambanci da izinin Allah, musulmai da kafirai, mutanen kirki za su zo maka, mutanen Allah za su zo su yi kasuwanci a gare ka da izinin Allah. Sannan sai farin jini. Budurwa ce ko saurayi ne yake son farin jini, ko budurwa ce take son farin jini, me za ta ita kuma? Aka ce a samo, in dai farin jini ne, shi ma ana so a samu mutane, amma na ba na kasuwanci ba ne wannan, shi na farin jini, na farin jinin jama'a. Shi kuma aka ce a samu farin gamo, a wajen yan ganye ganye ake samun sa, ko a samu farin gamo ko farin tsaf. Wannan in aka samu ɗaya a ciki yayi, ko farin gamo ko farin tsaf, kana zuwa yan ganye ganye sun gane shi. Shi ma wancan burukun da muka faɗa, shi ma wajen yan ganye ganye zaka je akwai shi. To farin jini aka ce ka samu farin gamo ko farin tsaf. Sai a samu kashin wata, wani abu ne, je wajen yan ganye ganye sun san shi, kana ce da Allah a baka kashin wata, su sun gane kuma menene. Sai a samu jawul, a samu jan miski, sai a haɗa su waje ɗaya. In ka haɗa su waje ɗaya, sai ka samu ruwa, sai ka je kai wanka da ɗan ruwan jikin naka, sai ka zo ka ringa hayaƙi. Idan mace ce haka za ta yi, kawai farin gamo ko farin tsaf ɗaya kenan.
Sai kashin wata, sai jawul, sai jan muski, a haɗa su. In aka haɗa su, sai a je a yi wanka ba da hayaƙin ba. In aka fito daga wannan wanka da ruwan ruwa, sai a yi hayaƙi da wannan hayaƙin. In dai kiran mutane ne, amma na ɓangaren farin jini, insha Allahu an zo ƙarshe da izinin Allah. Wannan haka lissafi yake da izinin Allah. Da haka wannan su ne abin da za mu faɗa yau. A lokacin ba zai ba mu dama ba, amma akwai lokaci jama'a, duk wanne ga wannan lokacin, lokaci ne mai kyau. Shi kuma ana magana akan soyayya ne. Zai zo ne kamar ƙarfe 7:51 na dare a agogon Najeriya da Nijar da kuma da Chadi. Wannan lokaci shine ake cewa kallon soyayya. Tauraro Zuhara ce tana gidan biyu burjin a Sauru akan daraja 29.32. Sannan wata shi ma a lokacin yana cikin burjin a Surdanu akan daraja 29 da minti 32. Wannan lokaci shi ake cewa kallon soyayya, kallon masoya kenan. In dai kana da aikin soyayya, ka zo kai a wannan lokacin, an riga an gama. Za ka iya fara tun 7:30 na daren nan kuma zuwa 7 da minti 52 da 3 da 4, sai kai addu'a, buƙatar ka ta biya da izinin Allah. In kana sadaka kai, in baka sadaka kuma kai, shikenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.